Assalamu alaikum, suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Kamar da kuka sani nan, kowane wato wannan key breaking event duka muna kawo muku shi kowane lokaci. Idan abu ya develop, ya break, muna zuwa muku da shi. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wani kotu na shari'a ta issue arrest warrant kan shi, ta ba da umarni, ta ce wai a je a nemo shi a kama shi, in ji wannan kotun da na shari'a daga Bauchi State, Nigeria. Me yasa wannan kotun ta issue wa'annan wato warrant? Me yasa ta issue warrant nan? Information da yake ya shiga nan Qibla FM, za mu wato share wannan information na yanzu nan mu fahimce wannan development da ya shige ma mutane duhu ƙwarai. Ko ni kai na ya shige min duhu, amma dai reporting da ya kamata mu shiga cikin. Let's go. Na'am, duk inda kake sauraron mu wannan lokacin, ga website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wannan malami nan da ke Bauchi State, Nigeria, wani kotu na shari'a ta ba da arrest warrant, ta sign, ta ba 'yan sanda, sun ba su dama wai aka gan shi a kama shi a kawo shi kotun nan. Me yasa suka sign wannan arrest warrant? An tona yana da wani case da aka kama shi the last month ma ana deal da wannan case na madi couple of weeks da ya wuce an je an kulle shi kurkuku for one week. Bayan shi aka ba shi bail, da aka ba shi bail shi zo gida. To wannan kotun sun buƙaci ya komo kotun nan jiya, ya zo gaban wannan kotu. To bai tafi jiyan nan ba, jiyan bai tafi ba. To da bai tafi ba, shi kotun ta ba da arrest warrant, ta ce wai a je a kamo shi. Wannan shari'a court na wai a je a nemo shi a kamo shi. Me yasa bai tafi ba? Waɗanda suke tare da bawan Allah nan, information da suka share to Qibla FM yana nuna cewa kamar bawan Allah nan bai da lafiya. To rashin lafiya ne yasa bai je wato kotun jiyan ba. Banda rashin lafiyan nan kuma yana da ja, ya kai kara babban kotu inda ya nuna su hana abin da ake yin nan domin ba base su hana. To wannan babban kotun nan ba ta ba da wani pronouncement ba. To a kan haka ana duban shi ne ya hana shi zuwa kotun ko dai rashin lafiya ne. To amma wanga ababai guda biyun ga duka wato ya apply, bi da lafiya sannan kuma ya kai karan nan daga babban kotun nan. Amma wannan kotu ta ce wai ba excuse ba ne, tun da an ba shi date ya appear, wai ya kamata ya appear before wannan kotun nan. Kuma kamar da muka sani ba kotu in ba ka appear ba, so most of the time suna issue irin wanga warrant nan, suna issue wa. Amma wasu kotu kuma suna samun haƙuri, ba su gaggawan su issue warrant nan. Inda ka appeal wannan case nan to wani higher court, suna hold wannan abin, ba su ba da wannan warrant nan. Amma suna da dama kuma su yi. In this case sun issue wannan arrest warrant nan kan shi, su issue kan shi. To wannan kuma na nuna mini cewa kaman ba su samu, I don't know, ban sani ba, ba su samu wannan notification ba ne ko sun samu a wurin lauyoyin Dr. Idris Abdulaziz wanda aka kai kotu aka nuna kamar bai da lafiya. Shi ba samu wannan communication ba ko an samu? Domin so da yawa in client bai da lafiya, to wannan lauyoyin shi su suke zuwa kotu da takardu su je su gwada ma wannan kotu kaman wanda aka ce zo kotu na bai da lafiya, ga takardun da sauransu. To wannan lokaci na kotu sukan extend, su kara lokaci, wani lokacin kuma su demand more evidence kafin su ba da wato wani verdict, ko su extend ko kuwa su insist shi ya zo. Ma mu sani ba ko an yi wannan abin ko ba yi ba, wannan ko ba sani ba. To amma kamun shi Dr. Idris Abdulaziz ya yi very interesting yadda abin zai play out, domin mutum ne da yake kowane lokaci ko most of the time masallacin shi yake da shi da almajiran shi da yawa wurin nan, suna wurin suna ibada, suna karatu, suna wazi, suna yi na ina karantar da su. Shin wurin za a kama shi? To wannan kuma gaskiya wurin nau do in ban da wurin nan Da wuya ka gan shi wasu wurare, abubuwan da suka san shi wai bai cika yawo yawo cikin gari haka nan ba. To yanzu za a je wurin a kama shi ne. In aka je wurin aka kama shi cikin wannan situation, definitely abin bai yin pretty, domin wato almajiran shi za su get emotional, abin ya yi turn out bai yin pretty. Amma shi kuma da kanshi yana ya tafi da lauyoyin shi su je su gan wannan kotun nan, ko ya turn himself in, ya ce, "To, kun rubuta kun ce kun ba da warrant, kuna nema na ku, to gashi nan." Shi kawo kanshi. Wannan lokacin nan yanda processing yake, in ka kawo kanka ana kai ka kurkuku ne a wannan wurin nan a ja kulle ka, ko a'a, da ka zo ka present kanka ga kanan, she ka plea wannan kotun nan ka ce su baka bail, bi mana sabon bail kenan za zo a bukacin nan. In kun tuna maganan da muka yi da Barrister Hassan, ina ci yau kwana 2 ke ko 3 kan wannan case in ga, na ta nana ta mishi tambaya game da belin nan. Na ce belin da za a zo kotun da zai tafi goben ga, wanda jiyan da aka yi wannan zaman, amma da muke magana ina ta mishi gobe da za a ji kotun, belin na ya ta da belin, domin mun samu labari suna son su change charges nan. In sun change kuma charges nan, ya za a yi da belin nan? To mu mun samu wani abu ta kasa Kibla FM, kaman akwai alama dai kaman kotun suna niyya su yi wani abu. Mun samu wannan intelligence nan, amma sai muka dai tambayan. To bai tafi ba, balle mu ce ko dai abin ya play out or not. Shin shi kuma ya samu wannan hint ne ko dai ya shi sa ne ya bail out, ko ya abin yake? We don't know, we don't know. Amma as of this moment, in ya present kanshi da lauyoyin suka zo suka ce, to shi Sheikh Idris Abdulaziz gashi nan, wannan lokaci nan in warrant aka issue for your arrest, in ka present kanka shi a putting ka kuma a under arrest, a kama ka kuma. To yanzu bail kuma zaka bukaci, sun ba shi bail nan a take ko dai a'a ba za su ba shi sabon bail a take ba? Shine wani tambaya kuma. To ga abin da dai muka sani game da wasu hanyoyin da alkalai suka aiki da shi. In lokacin da aka baka bail, shi aka baka wani rana ka zo kotu, shi baka ta yi ba, to wannan in ka zo kana neman sabon bail, yana ƙarfafa gaddaman waɗanda za su ce kar a baka bail nan, yana ƙarfafa maganarsu. Shi dai ka kawo ka kwaran dalilai wanda alkalin zai side da kai. In ba haka ba, yana kawo babban matsala, yana kawo babban matsala in dai ba ka kawo babban wato hujjoji ba, domin wani lokaci za su ce su waɗanda suka ce kar a ba da belin tun farkon nan, maganarsu zai samu ƙarfi, su ce kamar kun gani da aka ba da bail, aka sa doka aka ce yi kaza yi kaza, kun gan bai zo ba ku, to kara ba shi sabon bail. Irin gadaman nan sukan yawa yi, don wani lawyer ya san da zaman wannan, suna argue kamar yanzu ne ya zama abin da ake kiran flight risk, bi mana in an ba shi bail ba za ya bi umarnin wannan wato kotun ba, ba zai bi ba. Shi sa saboda wannan sai su argue su ce alkalin ya keep shi cikin kurkuku har a kare cin maganan nan. Kuma most likely wa'annan lauyoyin gwamnati na Bauchin za su pursue wannan abin nan. Most likely, a fahimta na, za su pursue wannan abin nan. Ina da almost 99.99% sure kamar sun pursue wannan abin nan, su demand kamar kara ba shi sabon bail domin bai zo kotun ba. Amma abin da kuma alkalin zai weigh, wanda zai decide ko ya ba shi bail ko kare ba shi bail, zai duba kuma zai bincike duba, yana da basis zai ce bai da lafiyan nan, gaskiya ne bai da lafiya ko dai a'a yana da lafiya. Alkalin ya yi wannan bincike da kyau. Akwai yadda kotu take wannan binciken, take aika mutane a jayi bincike. Sa'an nan kuma sun bukaci wasu takardu from wurin shi Sheikh Idris Abdulaziz da zai nuna karara kamar gaskiya ne bai da lafiya. To bayan sun Sun gama wannan bincike bai da lafiyan nan, za su yi mishi wani tambaya ne, za su yi ma shi da lauyoyin tambaya da bai da lafiyan nan, shin wani ya gaya ma kotu beforehand kafin a zo a ce za a yi zaman nan? Wani ya zo ya gaya ma kotu bai da lafiya, ba zai samu daman zuwa ba? Za su yi wannan tambaya kuma. Da wannan lokaci, kai da baka zo kotun ba, da kada lauyoyinka za ku amsa ma wannan alkalin da kotu, me yasa wani bai zo ya gama kotun ba, ba ka tura wasu cikin wato counsel ka ko lauyoyi ko barristers nan su zo su gama kotun ba? To kai kuma ya kamata ka ba da amsa. An ka kasa ba da wannan amsan, sai su za su doke shi kamar da gangan ne ka yi, sai su doke shi matsayin renin kotun aka yi. Da wannan lokacin nan suka muna nama wanda yake zuwa kotun nan, su hana shi sabon bail, su ce ba za su ba shi bail ya koma gida ya ta zuwa kotu ba, domin sun ce kaman sun yi ra'ayi da wannan magana waɗanda suka ci kara ba da bail tun farko, kaman ya zama flight risk. Amma waɗanga tambayoyin da evidence da yake da shi duka wurin nau, sai dai ya koma da shi da lauyin shi, za je a duba me za su present ma wannan kotun nan, kotun kuma ta tankade ta decide kamar, "Hey, listen, gashi, gashi, gashi." Wani abu kuma da zai yi faru kuma kotun da waɗanda suke gaddama suke cewa kara a ba Dr. Idris bail, abin da za su yi kuma ne, za su su argue kamar da kotun ta sallame shi da bail, ta ce koma gida, ya koma gidan, za su argue kamar an ce ya be of a good behavior. Za su argue kamar ya breach wannan abin nan, bai kasance yana behave well ba. Sai su argue wurin almajiran shi da waɗanda suke gan kaman yana nan kan daidai kan abin da ya kashi wurin, za su ce kaman ba abin da ya yi da bai nuna kaman ya taka wannan wato abin rules da aka aje mishi na wannan bail, ba abin da ke nunawa. Wasu kuma za su yi argue kamar da ya fitan, tun da ya fitan ya tattaka wannan rules duka, kakara duka, bai yake da su ba. Su yin su argue. Ta wannan lokacin na waɗanda za su zo su ce kamar bai bi umarnin alkalin da ya bashi belin ba ko kotun da ta bashi belin ba, za su kawo reasons su gwada kamar tun da ya fita ga abin da ya yi, ga abin da ya je sa nan ya faɗi, ga abin da ya yi kaza. Za su dodoko maganganu kala-kala su zo su masa makotun ta wato janye zancen belin ta kulle shi kurkuku har a kare cin maganan nan. To irin wannan anya yana cikin abin da ya sa cikin wani shirin da muka yi, na ce few days ago, kamar 3 days ago, mu yi wani magana. Cikin maganan mu gaskiya ina ce na yi magana cewa kaman kari ya commit wani error. Error nan shine kari ya yi error na kari shi ya yi tuntubin da zai ba wa'annan mutanen da suke oppose a bashi belin nan, kar ya ba su dama su use wani action shi ko a wani unintended statement da zai yi game da wani abu, kar ya ba su dama su doki su je su lankwasa su dame shi ta wannan ɓangare nan. Mu yi wannan maganan nan domin mutum duk lokacin da kake ga an zalunce ka ko an yi maka ba daidai ba, emotion na jikinka, damuwa yasa an ka soma magana kan yi magana, kana ka yi magana da zafi. Wani lokacin kana son ka mai da martani zuwa ga waɗanda suka yi zalunci nan, amma in ba ka ajiye shi yanda zai wanke ka in an yi maka sharri da wannan magana ma ba, shi a doki maganar sabon maganan kuma ko sabon kalmomin kuma a kirkiro maka wani magana kuma daban. Shi yasa cikin ƙasar mu America, cikin United States of America, in ka kasance kana da wani case daga court, Wanda aka kai ka kurkuku har aka zo aka yi dabara aka samu maka bail. Lauyoyinka suna baka shawara, in dai kai kana magana cikin public ne ko wani public figure ne, suna baka shawara kaman ka scale down, bi ma'ana ka wasu activities na ka bari har a kare case ɗin. Sukan baka wannan shawara, ka daina magana kan wasu issues, musamman abin da ya kai ka kotun nan. Bari magana publicly kan shi. In wani abu ne ka samu wani dai ya ke wani su proxies su ta yi, amma kai da kanka ka daina magana kan wannan abin nan. Domin abin da cikin ilimin da ke cikin wannan abin da lauyoyi suke gaya maka ka daina na abin da yasa ba su son ka get too emotional, ka je ka yi wani abin da zai zo a doki a fitine case ɗin nan da shi. Kana da gaskiya, sun yadda kana da gaskiya, sun san kana da gaskiya, amma ba su son ka je ka yi wasu maganganun da zai zo ya ba ta case ɗin na, ya kara musu aikin da za su yi daga kotun nan, duk da gaskiyanka, domin sun sani kana yi wani abu innocently, sha doki magana lankwasa lauye ka da shi, shi aikin da suke yin kotu kuma she karu kansu, she karu. Ta ce za suna cewa kaka yi magana, ka tone down ko ka scale abin nan down. In dai kana yin shi kowane rana kake magana, sai su ce to yi magana rana ɗaya kawai. Rana ɗayan da za ka yi magana kuma, kaka yi magana kan abin da ke kotun nan, yi magana kan wani abu daban. In za ka yi magana kan abin da ke kotun kuma, kaka yi specific, kaka kira sunan wasu mutane, kaka ambace sunan wani, kaka ce kaza. In ba haka ba sun yi su using shi against you. Don shanin doka kenan, in ka shiga cikin court system, makiyinka yana neman abin da zai same bakinka kai ka faɗi, shi je lauye magana ne lankwasa ba shi wani mummuna na wato fahimta. In ya samu kuma wasu makirai kuma ta wancan ɓangare, sai su karɓi su ce ya kawo dalili, ya kawo hujja mai kyau, alhali sun san ba niyanka ne abin da suka zo da shi nan ba, ma sha karɓi a ce an yadda, an yadda sun kawo, ku kulle shi, ku kulle shi. Sai ka gan kamar belin da aka baka an janye, yanzu wa kulle shi kurkuku kuma ya daɗe wurin nan yana kurkukun nan. Shi yasa cikin ƙasar America suna ce maka kaka yi magana, kaka yi magana. Ko yan sanda ma ne suka kama ka, suna gaya maka kar baka, in kana da dama ka ce baka magana, amma ka buɗe bakin ka kai magana, duk abin da zaka faɗi duka, in sun sinti wani hujjan lauye ka daure ka da shi, sun doki wannan hujjan nan su using against you. Suna faɗi maka, yan sanda suna faɗi maka gaba, in kai ka je ka yi magana bayan sun kama ka, she magana suka samu hujjan da za su lauye ka da magana, sun yi. Doka kuma ya ce dole ne su faɗi maka abin nan domin ka kiyaye. Shi sa so dai wannan cikin maganan nan wurin ake samun mutane, wurin ake samun mutane. In this case nan, yana look kaman da muka yi magana, kun tuna shirin da muka yi a kwana 3 da ya wuce. Na gaya muku intelligence ya nuna ma Qibla FM karara kamar ana so a cook up wani sabon case, ko da na farkon bai yi aiki ba, a zo da na biyu, na uku, duka za su sinti wasu maganganu ne daban-daban a bububude wannan maganganu cases da su. Bayan kare kuma a kawo audio sun mutum, yanzu a fita kan batun manzo Allah bi nan, a bi da shi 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 nan. Sun san taimaka, sun set tarko guda guda 10, suna son ɗaya kawai kama ka. Amma dan nan ɗaya kawai suke da shi, ɗayan kuma shi ya fail, bai ya kama, wato wani kuda kawai ya kama. Shi suka sassas kowane abu yanzu kai sun lankwasa, sun lauye maganan nan, su ce kamar kai sun lauye maka magana, sun lankwasa ma'anan maganan kuma domin su maka sabon shari, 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 shari. Wani mutumin banza ɗaya kawai zai zauna kan kujera da suna alkali kawai da zai yi ra'ayi da wanda ya maka sharri, shikenan an kulle ka, an je da kai wurin na for long time.
Shi sa yana da good cikin wannan situation ga kai da aka zalunce ka, kaka taimaka ma waɗanda suka zalunce ka nan, kaka taimaka musu. In emotion ka yi so high, ba ka yi niyan taimaka musu ma ba, ka taimaka musu indirectly. Shine gaskiyar maganar nan. Balle kana boil, jikinka ya yi zafi, kana jin zafin wannan makircin da sharrin da suka yi maka. Ka gan ka zo ka hau kan mambar, in za ka yi magana, kana fama ka set record nan straight, niyanka kenan. Ba ka zo ka yi ma wani shari ba, ba ka zo, amma kana son ka set record nan straight, kowa ya fahimce ka. Amma ba samu waɗanda za su saya gefe suna mika maka ruwan sanyi ka sha ba, ka tafi bi mana ka hau, ka hau, shi ka gan kamar cikin hawa hawan shi ka yi tuntuɓe burub ta sha doki wani magana da ya wurin nan wanda za a je a yi dabara da shi a bashi wani sabon ma'ana. Ashe sa yana da kyau gaskiya, in mutum in aka zalunce shi, in yana cikin bacin rai, in yana magana kan wannan zaluncin nan, a samu masu mika mishi ruwan sha. Wannan wanda za su mika maka ruwa ka sha da masoyanka ne, suna kaunanka. Malam, ga ruwa. Da an mika malam ruwa, yana shan ruwa kawai, shi a doki mikin nan, shikenan an cool, an bari ya zo down kenan. In ya kare shan wannan ruwan, ko da ya kare abin magana na ma, hankalin shi ya kwanta kada ya calm down, shi ke gan kaman ya tone shi down, kuma ya fara wani magana kuma daban, ya fara wani magana daban. Na'am, wato wasu comment ne nake so mu duba. Wani ya rubuta sunan shi Isaka Yau, ko ya wannan ƙarshen suna yake, wai brother, barka da aiki. Thank you, danwa, brother Ishaq. Sannan kuma wai Ishaka Omar, shi kuma ya yi magana, ya ce wai Mr. Fuad, kana fama bayani wa malaman Najeriya nan, amma sam ba su da fahimtar gaskiya. Shi kuma abin da ya rubuta kenan, ba su da fahimtar gaskiya. To, yana sauraron mun Cable FM, shi ma wato commenting da yake ya rubuta kenan, mun karanta da wancan da ya fata alkhairi, shi kuma muna mishi fata alkhairi. Yana da kyau dai mutum dai don lokacin da kake cikin wani environment, ka gane wani irin environment ne, ka gane wani irin environment ne. In ba ka gane environment ba, ko a ka gane environment ne, ya kamata ka play based on yadda ka fahimci environment nan. In ba haka ba, sun maka sun jaja maka wato wanga. In ka duba public speaking cikin ƙasar mu United States of America, cikin American ga, in mutum ya yi zafi sosai, ya yi zafi yana sakewa, kagan ana ya samu wani babba, wani dattijo, shi tashi. Dattijon ya san kaman abu ya ma wani zafi, abin da aka mishi na rashin adalci, kuma ya san abin da yake faɗi wannan gaskiya ne, amma ya san kuma kamar an yi mishi mummunan fahimta, an lankwasa magana shi, shi ta shi ga kamar ya kama mishi, ya zo da shi, yana mishi tabi, a yi tabi, a yabe shi, a kun shi ɗayan, a bashi ruwa sha kawai, sai a sake tafikin nan fi da shi wani wuri. Wannan lokacin kuma wasu mutanen banzan da suka zo suna neman inda mai maganan zai yi wani tuntube, su doki su je su mishi karya da shi, shi ransu ya bata kamar an ba malamin ruwa ya sha.
Sai ransu ya bata, domin me? Sun kusa samun wani abu kan mai maganan nan, sun kusa samu yi wani kalma ɗaya ya kawo su inda suke fata su tura bayan shi, shi su juya mishi ma na maganan nan. Sun so da shurin nan, sai ga wani masoyin shi da ya kawo mishi ruwa, ya ce, "Ga ruwa, sha malam, ga ruwa malam, ga kujera, ga ruwa." Ya doki salama maka jama'a, wato aikin da ake yi nan gani ai ka gana wani magana daban, wani strategy ne shi a kawo ana wani magana lokacin mai magana kuma na shan ruwa. Haka ake yi America, kuma yana work, yana taimakan mai maganan nan, yana kuma taimakan wato a al'umman da suke son su ji gaskiyan, suna fahimta, su sun yarda kaman strategy ne da yake mai ma'ana, mai kyau. Da wannan nan kagan kaman masu makirci suna damuwa, kamar su ce kaman wani mutumin kuma ke gani ya zo malam yana magana, baka bari kare maganan, ah, ka zo ka bata muna karatu. Karya ne, ba karatu zai ji ba, ba abin da ya kashi kenan ba. Ya zo cikin sahun nan ne su doki wannan ɓangaren nan su je su ba makirai su yi makirci da shi. Abin da yake da mamaki ne da na lura daga Nigeria shine wasu scholars nan, I don't know ko hankalinsu na zuwa wurin ko bai zuwa wurin nan. Shin suna realize kaman an kana da hundreds of people suna gabanka, mutane hundreds suna gabanka, suna jin wazinka, suna jin magananka, suna realize kaman ko ba su tunani kaman akwai wani makiran da yake suna aiki da yancan ne suna wurin nan? Ban san ba ko suna wannan tunani ko dai a'a, suna duban shi kaman kowa da ke wurin nan masoyinsu ne, kowa da ke wurin nan ya zo ya ji gaskiya ne, ya tafi da gaskiya. I don't understand. Ban sani ba ko su hankali suna zuwa wurin nan. Amma ni dai gaskiya da na kalli crowd da ke gaban wasu maluman, ni dai ina gan kaman wangan gan ka ce in baka lissafi, na ce maka akwai da yawa suna cikin spice ne, da yawa suna cikin mai maganan ba almajiran shi ba ne, ba su kaunan shi a tarkun da aka mishi da abin da aka yi, suna ciki, sun zo wurin nan ne su zo su don aikin wannan tarko na ya bunkasa. Sun zo wurin nan ne da niyyar makirci da tunanin makirci ba, amma ko suna nan almajirai ne, sun zo su karɓi karatu su ji gaskiya. Wasu kuma sun zo wurin nan kawai ne suna dai unguwan nan suka su bar su su yi sallah su ji karatu. Akwai wasu haka nan kuma. Amma kowane lokaci ka san kamar akwai wannan elementin da akwai su wurin nan. Banda wannan kuma, kowane lokaci kaga da in the past na in mutum ka yi magana, kana record magana ne, aka record maganan shi a tankade a gyaggyara inda ya kamata a gyaggyara. In kai tuntube halshi shi a gyaggyara kafin a zo a sake mutane. Shi ke gan kaman gashi kasuwa abu kaza su CD sun zo cikin kasuwa da kagansu da kenan. Amma yanzu ba haka nan ba ne. Yanzu kana magana kai saye, duk kalman da kake yi da almajiranka da masoyanka da makiyanka da alkalan da yan sandan da sojojin da aljannu da kifayen da dabbobin duka suna ji kai saye. Sai sa in mai shi zai maka sharri, ba yanzu zai je wato ya nemo wani abu zai zo ya hada maka ba. Gashi yana bin ka, da ka zo ka je ma ka kunna sallama, salamu alaikum, kan social media. So da yawa wanda za su kama shirin ka farko su yi sauri sauri su zo su ji abin da zaka faɗi. Ka ga kamar makiyan dan da masu makirci suke saurin zuwa masu zo su ji abin da malami zaka zo ka faɗi. Suna da interest domin ba su son suna neman ka, suna neman ka ne, neman ka kuma ya fi ka dabara. Shi yana Da ya ji shi ga ya tashi. Kafin ka tashi bacci fa, shi ya tashi yana jiran ka tashi fa. Ta ga mutum yana yin haka nan, to makiyinka ne da ke yana monitoring ka kenan, yana duba abin da kake cikin duka. Ka gan kaman ba ka tashi bacci, shi na bacci. Kana tashi duka, shi a tashi yake, ya tashi na kallon ka. To irin wannan mutanen nan, ka yi very careful, ka san kamar idanunsu yana kanka. Tun kafin ka ce za ka yi magana, yana kallon ka, yana kallon ka. Ba duka nake yin shi haka nan domin su ci amfani abin da za ka faɗi ba. Da yawansu makirai ne. Shi yasa kana nan cikin situation, ka consider wannan abubuwan nan duka, sannan ka yi wasu pronouncement. Ka consider, in baka ba, ko da kai ka san karya ne, ka san makirci ne, ka san shari ne, amma with wannan tuntube unintended na sun lankwasa maganan nan su ja maka lokaci, su waste time ka kan wani abun da yake ba ka deserve ba ta lokacin ka kan wannan abin nan ba. Su sun make sure kaman sun yi wannan abin nan, sun achieve wannan abin nan. Yasa mutum kaka ba su dama. Do not do it, do not do it. Ka gani, do not do it. Kun ce ramin ga akwai kaza ciki, da suka faɗi abin nan, ka san ba abin nan ciki. Da zo a duba, an sai ana duban ramin nan, rami ɗaya ne, amma sai ka je ka gigina ramu, ka ba su dama, ka ba su wani abu, suka gigina ramu ka da yawa wurin na sun bubure da yawa. Yanzu za a zo da yawan da za su shishiryen nan duka ba wani abu ciki yau, amma yanzu za a doki lokaci a bincike 10 nan kuma duka. Amma farko ɗayan da suka ce akwai abin ciki, da an duba ɗayan na ba shi ciki, an gama. Amma sai ka volunteer, ka gina musu more holes unintended. Su kuma abin da suke so kenan, su ta janka da shi, suna bata lokaci da shi. They love that. Su suna so wannan abin nan, domin ba su da way out. Yanzu ga suna neman mafita. Wani maka shari, abin da ba ka yi ba ce ka yi, abin da baka da niyyar yi ya ce ka yi. Me shi in ka kama shi na yana neman mafita ne fawo. Ya ce rana Asabar ka yi, shaka za ka yi bincike, ba rana Asabar nan ba ne. Me shi zai faɗi? Ba zai yarda kamar ba ka yi ba fawo. Shi ya ce in ba Asabar ba ne, ranar Lahadi ne. Kaga ya sake makaryaci, makaryaci. Yasa kowane lokaci aka kama shi yana sake bakin shi ne. Shi yasa kai zaka bari ya ta sa kanshi kunya, ya ta sakewa na ga yadda ke sakewa, amma do not buy it. Sun jefa maka wani jan nama, suna fata ka zo ka kama naman nan. Trap ne duka. Suna na Fuad Omar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akan wannan site mun nan akwai shirye-shirye mu kan site nan, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kiran mu duk lokacin da muke shiri. In mutum kana da wani contribution, wasu shiri muna buɗe line, wasu shirye-shiryen kuma ba mu buɗe line. Amma in an buɗe phone line sun aka ci a kira, kana da maganan fada, za ka kira ka zo ka faɗi. A Malam Umar ya ce wai wallahi Fuad da wai shi Allah ya ta yana fata alheri da we thank you so much wurin nan dai are seeing that. Thank you so much dan wa kai kuma Allah saka da alheri. Ba da jima ba mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until the next presentation, suna na Fuad Umar na hope dukan ku have a good day, good morning, good afternoon. Generally kuma muna ce muku salam.